Kusa an yi wani yunƙuri na ƙasashen Larabawa na neman canjin gwamnatoci. To Sheikh Rabi da almajiransa da wannan ƙungiyar ta Madkhaliya sun ƙara fice da tashe a wannan lokaci. Saboda me? Saboda su suna kariya ga gwamnatocin da wato ainihin suke bisa mulki, cewa wajibi ne a kare martabarsu kuma kada a yi tawaye gare su. Daga wannan lokaci kuma sai suka mayar da hankali sosai kan faɗa da ƙungiyar Ikhwanul Muslimun, wadda take kira ga a kafa gwamnatocin musulunci a ƙasashe daban-daban. Daga bisani wannan ƙungiya ta Madkhaliya, saboda tsananin zafinsu, su ma sai suka rabu kashi-kashi, musamman bayan an samu wato saɓani tsakanin Rabi bin Hadi al-Madkhali da Muhammad bin Hadi al-Madkhali akan rikicin Libya da matakin da za a ɗauka da wasu abubuwa daban-daban. Za ka sai ƙungiyar ta rabu gida-gida, aka samu Madkhaliya, aka samu Jami'a, aka samu Haddadiya, aka samu Halabiya da sauransu, kuma suna zafafa raddi da cin mutunci da fasikantar da junansu. Ita Haddadiya ana jingina ta ga wani Mahmud Haddad al-Misri. Su sun fi Madkhalawa zafafa. Saboda me? Saboda Madkhalawa kawai malaman zamanin nan suka dame su. In dai kai malami ne na sunna a zamanin, to sai sun bibi dugaduganka, sun ga ina kake da kure, sun fallasa ka. Amma su Haddadiya, har magabata irin su Ibnu Hajar, irin su Nawawi, irin su Gazali, irin su Suyuti, irin su Amidi da sauransu, wanda sun ba da irin tasu gudunmawa ga musulunci, amma suna da su kurakurai, to har su waɗancan ba su bari ba. Su Madkhalawa kullum zaka ji suna sururiya, mumayyi'a, ikhwana. Duk wani malamin sunna sai an aje shi wani gefe, an ba shi wani suna, an ɓata masa fuska a idon mutane. Wannan ƙungiya ta Madkhaliya tana da turaku waɗanda ta ginu a kansu. Manyan turakun Madkhaliya su ne ba shugabanni kariya da kuma suka ga duk wani malamin da ya buɗe baki ya nasiha ga shugaba a fili. Asalin wannan aƙida ce ta Ahlus Sunna, cewa shugaba wajibi ne a yi masa da'a, wajibi ne kuma a sassauta masa magana, wajibi ne kuma a kyautata mu'amala da shi, kuma a yi masa addu'a. To amma su sai suka kai ma kowace irin nasiha, ko da a irin wurin da ake tsarin mulkin dimokuraɗiyya, wanda wannan tsarin shi ya yadda a yi suka mai ma'ana, to duk wanda zai hau mimbari ko ya faɗa ga jarida ko ga rediyo da ya taɓa shugaba, kowane irin kowace irin magana ce, sai su yi su dira a kansa. Lamarin su ya tsananta a ƙasashen Libya da Algeria, domin a wannan wurin wato ra'ayinsu ya kai ma an ɗau makami an yi faɗa tsakanin mutane. Wannan ya gino akan wata fatawa ta shi Sheikh Rabi, wadda ta kawo cece kuce mai yawa akan lamarin Libya. Akwai ƙungiyar da ake kira Rabitatu a Immati wa Ulama'i Duwal Sahil al-Ifriqi. Ƙungiya ce ta limamai da malamai wanda suka fito daga Algeria da Libya da Chad da Mauritania da Burkina Faso da Mali da wannan ƙasashen dai. Sosai da suka rubuta takarda suna roƙon gwamnatin Saudiya ta soke fatawar da Sheikh Rabi ya yi a kan Libya saboda a kauce mu zubar da jini. Amma ƙarshe dai sai da fitina mai yawa ta auku wadda ta sa aka zubar da jini ɗin. Wannan matsayi na madakhila na kariyar gwamnatoci masu ci ya saba a ƙasashe guda uku, da Libya da Syria da Masar, lokacin da Mursi yake mulki. Wannan su sun yadda a yi shugabannin su tawaye. Almajiran Sheikh Rabi a ko'ina a duniya sun shahara da idan malami ya mutu, ko da Ahlus Sunna ne, kuma yanzu suna da saɓani da shi, to za su bayyana murna da farin ciki da shammata, kuma suna jingina wannan ga salaf, suna cewa wannan shine manhajin magabata. Murna suke idan ahlul bid'a sun mutu. To sai zan ko kai Ahlus Sunna ne, idan suna da wani abu da suke ganin ka da shi a matsayin biɗa ko kuskure, to sai su bayyana shammata da jin daɗi akan mutuwarka. To yau mutuwar ta kewaye akan jagoransu, kuma alhamdulillah malamai na sunna ko ina ba su shammace su ba, ko ina addu'a ake masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya yafe masa tuɓa-tuɓansa. Wannan kuma shine manhaji na sunna, cewa ko da kana da saɓani da mutum, amma musulmi ne, bai fita da'irar musulunci ba, musamman kuma yana da wata gudunmuwar da ya ba addini, kai masa fata alheri, rahama Allah faɗi gare ta.
Wannan kuma shine halin duniya. Duk wanda ke magana akan wani, wata rana sai ai magana a kansa. Duk wanda ke bada sanarwa an mutu, wata rana za a bada sanarwa shi ma ya mutu. Saboda haka ita mutuwa babu shambata a cikinta, saboda hanyar kowa ce, kamar yadda Allah ta ce kullu nafsin za'iqatul maut. Madakhila suna da bidiyoyi iri-iri. Babbar bid'a ƙungiyar madakhila ita ce sanya sharaɗin cewa kowane malami bai isa a saurare shi ba sai in ya samu shaida daga shugabansu Sheikh Rabi ko kuma manyan almajiransa. Kuma kowane malami ɗan bid'a ne in dai bai samu shaida daga waccan hedikwatar ba. Don haka a wurin su kana iya gane ahlus sunna in ka tambaye shi ra'ayinsa game da Sheikh Rabi. In ya yabi Sheikh Rabi, shikenan ahlus sunna ne. Kuma kana iya juya lamarin ka tambaye shi game da Sayyid Qutb. Idan ya soki Sayyid Qutb, to shikenan a wurin su ahlus sunna ne, salafi ne, su ne ahlul haqqi, su ne mabiya gaskiya. Bid'a su ta biyu ta samu asali ne daga zurfafawarsu wajen kare shugaba fasiki. Wannan bid'ar kuwa wato ita ce sun hana a yi magana game da kowace irin ɓanna da take gudana a ƙasa in dai da sa hannun shugaba ne, ma'ana da sa hannun gwamnati ake wannan ɓannan, domin a wurinsu suna ganin wannan tawaye ne. Amma kuma a haka suna goyon bayan a yi magana game da shugabannin Turkiyya da na Qatar da Mursi, gwamnatin Mursi ta Ikhwan. Su ma shugabanni ne, amma sun yadda a soke su. Don haka ba su tafi akan jadda akan hanya guda ba. Bid'a su ta uku mummuna ita ce bibiyar ayyukan malamai, musamman kuma malaman sunna. Babu kara, babu mutuntawa. Suna iya kiran sunan kowane malami, komi amfanin su ga al'umma, saboda wani kuskure da suke ganin yayi, su aibata shi, su ci mutuncinsa, su yi fatali da jihadinsa da ƙoƙarinsa na yada addini, ko da su ba su da wannan ƙoƙarin. Saboda tsananin zafinsu ya isa kawai su soke malami saboda wani abu ya faru bai yi magana ba, ko kuma ya yi magana amma ba haka suke so ya ce ba, ko kuma saboda ya yabi wani abokin husumarsu, ko saboda ya gabatar da muhadara a wani masallaci wanda ba su yarda da masu masallacin ba, ko kuma an gan shi tare da wani malami wanda wannan malamin sokakke ne a wurinsu. Kai wani lokaci ma akan fatawar da wani malami ya yi a wani hukunci na furu'a, sai su kulla huɗu ba saboda shi su ci masa mutunci. Wannan yasa zaka isu 'yan bidi'a da yawa suna dogara da sukar da madakhila ke malaman sunna, su yi amfani da ita domin su yi faɗa da sunna. Idan 'yan madakhila suka tashi zagi ko cin mutuncin malami, suka ɓoye alheransa komai yawansu, suna ganin wannan shine tafarkin magabata. Alhalin ga littafan tarihin musulunci nan cike da abin da ake kira muwazana, musamman littafan Imamu Zahabi da babban malaminsa Shekul Islam Ibn Taimiyya. Sai ka ji sun faɗi alherin mutum tari, sannan su ce amma yana da kuskure kaza da kaza da kaza. Yanzu bari mu babu 'yan misalai kaɗan. Al-Imamu Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala, mujalladi na 19, ya yi tarihin Abu Hamid al-Ghazali mai Ihya Ulumuddin, wanda suna da saɓanin aƙida da saɓanin manhaji da saɓanin tafarki da shi. Amma ku saurari abin da ya ce. Ya ce: Ash-Shaykhul Imamul Baharu Hujjatul Islam Ujubatu Zaman Zainuddin Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Shafi'i al-Ghazali sahibu at-tasanif wa dhaka' al-mufrid. Yace shehi ne, jagora ne, gulbi ne, hujjatul Islam ne, abin man mamakin zamani. Ya kawo sunansa, ya ce mai yawan rubuce-rubuce, mai basira, mai kaifin basira. Da ya zo maganar littafi sai Ihya Ulumuddin, sai ce: wa ammal Ihya'u fa fihi min al ahadith al batilati jumlatun. Littafin Ihya Ulumuddin akwai hadisai waɗanda ba na kware ba da yawa a ciki. Wa fihi khairun kasir, amma akwai alkhairi mai yawa a ciki. Laula ma fihi min adabin wa rusumin, laula ma fihi min adabi wa rusumin wa zuhudi, ko kuma laula ma fihi min adabin wa rusumin wa zuhudin min tara'iq al-hukama'i wa munharif as-sufiyya. Nas'alu Allah ilman nafi'a.
Yace wannan littafin akwai alkhairi mai yawa cikinsa, in ba don wasu ladubba da wasu zuhudance-zuhudance da wasu rusum irin na hukama ina da falasifa wa munharifi sufiya da kuma karkatattun yan ɗariƙa ba, akwai su a littafin. Sai ce nas'alullah ilman nafi'a, muna roƙon Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Can ƙarshen tarjamar, don tana da tsawo, ta fi shafi 20, sai ce farahimallahu al-imam Abu Hamid, kai Allah dai ka jikin Abu Hamid al-Ghazali. Fa aina misluhu fi ulumihi wa fadaili, ina za ka samun irin sa wajen ilimi da falala? Walakin la nadai isbatu min al-ghalat wal khata, amma dai mu ba mu cewa bai kure, ba mu cewa bai dolge, duk yana yin su, amma dai babban mutum ne. Jama'a, wani adalci yafi wannan? Da ya zo tarjamar Ibn Hazm a mujalladi na 18, ya yabe shi da yawa, ya ce masa imamu ne, mahardaci ne, yana da addini, teku ne a wajen ilmomin addini. Sai ya dawo kuma ya ce amma mutum ne mai zafi in ya zo wajen hukunce-hukuncen shari'a. Ya ce kuma ya tasirantu da mantiki da falsafa a babin aƙida, don haka yana da karkata, yana tawili. Ya ce ga shi kuma da faifayewa wajen zahiriyanci a matsaloli na fiƙo, sannan kuma yana da harshe mai kaifi wajen sukan malamai. Kaga duk wannan gaskiya ce ya faɗi, ga alheri ga kuma kurakurai, ko ba haka ba? Can ƙarshen tarihin nasa sai ke cewa wali ana mailun ila Abi Muhammad, ni ina da sha'awa da so da karkata ga Abu Muhammad ibn Hazm rahimahullah, li mahabbati fil hadisi sahih ma'rifati bi, don mutum ne mai son ingantaccen hadisi kuma masaninsa. Yace wa in kuntu la uwafiquhu fi kasirin mimma yaquluhu fi rijali wal ilali wal masail al bash'ati fil usul wal furu'. Yace duk da yake ni ba ni tare da shi a wasu matsaloli da yawa, magana wasu mazaje da yi, da wasu illoli na hadisai, da wasu matsaloli na fiqihu a usul na aqida da furu na fiqihu duka, wa aqta'u bi khata'i fi ghairi ma mas'ala, kuma yanke na tabbata wasu matsalolin shi da kure, walakin la ukaffiruhu wa la udallilu, amma ban kafirta shi kuma ban batar da shi, ban ce masa batacce. Wa arju lahu al-afwa wal musamahata walil muslimi, ya ce kuma ina roƙon masa Allah yayi masa afwa, yayi masa rangwame, yayi ma musulmi. Wa akhda'u li farati zakaihi wa sa'ati ulumi, ya ce amma kaifin basirarsa da yawan ilimin suna bani sha'awa. Da ya zo magana Alqadi Iyad a mujalladi na 20, sai ya magana littafin Ashifa, ya ce tawalifuhu nafisa, littafin wannan malami suna da tsada, suna da daraja. Wa ajalluha wa ashrafuha kitabu Shifa, mafi darajar littafansa, mafi ɗaukaka su shine littafin Ashifa. Laula ma hashahu bil ahadith al mufta'ala, kawai dai yana da matsalar ya gurɓata shi da wasu hadisai na ƙarya. Amala imamin la naqda lahu fi fann al hadith wala zawq, ya ce da gani aiki ne na malami amma wanda bai da test wajen zaɓin hadisai. Wallahu yusibuhu ala husni qasdihi, ya ce Allah zai bashi ladar kyakkyawan niyyarsa. Wa yanfa'u bi shifa'i, Allah ya amfanar da wannan littafin na Ashifa. Wa qad fa'ala, kai Allah ma ya amfanar din. Duk Allah jama'a wani adalci fi wannan. Saboda tsananin zafin madakhila sukan manta Allah ya ce ai adalci ko daga kafiri. Mushrikai sun hana musulmi shiga ɗaki mai alfarma. Musulmi sun zo, manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da jama'a za su yi umra, aka hana su. Amma haka Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjid al-haram an ta'tadu. Kada kiyayya da wasu mutane waɗanda sun hana ku shiga masallaci mai alfarma kar ta sa ku yi ta'addanci, ku yi adalci. Za ka yi ɗan madkhaliya yana tare da kai a da'awar sunna tsawon lokaci, shi bai shiga madkhaliyan ba. Ran da ya shiga cikin ta ya ɗauki zafi sai ce wani bai taɓa zama ahlus sunna ba da ɗai. Sannan yana iya canza maka magana ko ya bata wata fassara ta son zuciyarsa saboda kawai ci mutuncinka ko ya zubar da girmanka ga idon jama'a. Kamar da su Imamu Zahabi yake a cikin Siyar A'lamin Nubala, mujalladi ne 17 shafi na 41, inda yake ta rubbama ala al'amru bil ma'ruf bi sahibihi ila al-ghadab wal hidda. Yace wani mai wa'azi sai zafi ya ɗauke shi ya fusata, Fa ya fil hujran al Muharram, sai ya ƙaurace ma mutane ƙaurace da Allah ya haramta, wai shi shine na ƙwarai, su ba na ƙwarai ne ba. Wa rubbama afda ila at-takfir wa sa'i fi dam, in ba ci sa'a ba ma sai wannan ya kai ga ya kafirta mutane ko ya halatta jinin su. Wannan ya sa manyan malaman sunna irin su Sheikh Bakar Abu Zaid, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, Sheikh Salih Sallan, Sheikh Salih Al Sheikh da malamai da yawa sun wallafa littafai ko sun yi maganganu na raddi ga wannan ƙungiya ta madkhaliya. Haka ma irin su Abu Ishaq Al-Huwaini da Muhammad ibn Salih Al-Munajjid da sauransu. Imam Zahabi ya sha faɗi yana cewa law annana ahdarna kulla alimin zalla lama salima ma'ana illa al-qalil. Yace inda mun ɗauki manhajin cewa duk malamin da ya tuntuɓe mu wurgar da shi, ya ce to ba za mu yan kaɗan za mu samu cikin malamai. Fala tahutta ya akhi ala ulama'i mutlaqan, ya ce kai ka bar jefa kanka wajen sukan malamai. Wala tubalig fi taqrizihim mutlaqan, kar ka wuce gona da iri wajen yabon su kuma kai tsaye. Wa as'alullah an yatawaffaka ala tauhid, ina roƙon Allah ya kashe ka ya karɓi rayuwarka akan tauhidi. Wannan a cikin siyar mujalladi na 30 shafin 256. A cikin siyar mujalladi na 20 shafin 45 Zahabi yake cewa nuhibbu al-alima ala ma fihi min al-ittiba'i was sifat al-hamida. Mukan so malami saboda abin da ke tattare shi na bin sunna da sifofi na ƙwarai. Wala nuhibbu mabtada'a fihi bi ta'wil sa'il, amma idan yayi wata barna, yayi wata bid'a saboda wani tawili wanda ya ga yayi mai, ya ce to wannan barna ba musunta, wannan tawilin ba mu tare da shi. Wa innamal ibratu bi kasratil mahasin, kai abin da muke lura da shi ga malami shine jumlatan mai amfanin sa ga al'umma. Da ya zo tarjaman Qatada Ibnu Di'ama as-Sadusi, babban malamin hadisi, a mujalladi na 5 sai ce kana yara al-qadra nas'alullah al-af. Qatada yana da ra'ayin qadariya bid'a ce, ya ce muna roƙon Allah afuwa. Wa ma hadha fama tawaqqafa ahadun fi sidqihi wa adalatihi wa hifdhihi. Amma duk da haka ba a taɓa samun wani malami da ya tiris ya ce bai da gaskiyarsa ko adalcinsa ko hardarsa ba. Don haka Bukhari, Muslim, kowa ma ya rawaito hadisansa. Yace wala Allah ya azuru amsalahu mimman talabbasa bi bid'atin yuridu biha ta'zim al-bari wa tanziha. Muna fatar Allah zai yafe ma ire-irensa waɗanda suka cakudu da bid'a, manufarsu shine girmama Allah da tsarkake shi. Bid'a kadariya ko da kaddara take, domin suna ganin in kace Allah ya kaddara komi, to wanda ya zina kenan Allah ya kaddara mai ita, to don me zai hukunta shi? Don haka Allah bai kaddara ba kowa komai ba. Kaga tsarkake Allah suke so sai suka fada me? Suka fada ga halaka. Yace wa badala wus'ahu, irin malaman da sun yi iya ƙoƙarin su, wallahu hakamun adlun latifun bi ibadi. Allah mai hukunci ne, mai adalci, mai lutufi ga bayansa. Wala yusalu amma yaf'al, kuma in yayi baka ce mai don me, don haka ya isa ya gafarta musu. Sai dai cigaba da cewa summa innal kabira min a'immatil ilmi, sannan babba cikin masu ilimi, idza kasura sawabu, in dai dan sa yayi yawa, wa ulima tahrihi alhaq, aka san gaskiya yake nema, wattasa ilmuhu, ya san ilimin sa na da faɗi, wa zahara zaka'uhu, aka gano mutum ne mai basira, wa urifa salahuhu wa wara'uhu, aka san na kirki ne mai tsantseni, wattiba'uhu, kuma ya zama mabiyin sunna ne, yughfaru lahu zalalu, in ya tuntube sai a yafe masa. Wala nudallilhu, ba mu batar da shi, mace mai batacce, wa natarahu, ba mu jifa da shi, wa nan sa mahasinahu, ba mu manta ayyukansa na alheri. Na'am, wala naqtadi bi fi bid'ati wa khata'i, amma duk da haka ba mu bin sa akan bid'arsa, ba mu bin sa akan kuskurensa. Wa narju lahu tawbata min zalik, muna fata ya tuba daga wannan. Wannan duka abubuwan da na kawo muku kaɗan ne daga cikin yadda malaman sunna, musamman Imam Zahabi, yake ta'amuli da malamai waɗanda fa ana dogara gare su a ruwaito maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda kawai irin mu masu hawa minbari su ce ya ku mutane ku ji tsoron Allah. Ibn Taymiyyah rahimahullah yana da maganganu masu tsananin kyau da tsada a wannan babi. Zan ɗauko ɗaya ko biyu ko uku don ku ji. Yana ce a cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 28 shafi na 209, ya ce idza jtama'a fi ar-rajul al-wahidi khairun wa sharrun wa fujurun wa ta'atun wa ma'siyatun wa sunnatun wa bid'atun.
Istahaqqa min al-muwalati was-sawabi biqadri ma fihi min al-khairi, wastahaqqa min al-mu'adati wal-iqami bihasabi ma fihi min ash-sharr. Yace da aka samu mutum akwai alheri tare da shi, akwai kuma wani sharri tare da shi, yana da wani fajirci kuma yana da wani da'a, yana da sabo, ya haɗa sunna ya haɗa bid'a. Yace to wannan za a so shi a jibince shi gwargwadon alherin da ke tare da shi, kuma zai samu ladan wannan alherin. Yace za a kyamace shi a guje shi, kuma a yi masa hukunci gwargwadon abin da ke tare da shi na sharri. Fa yajtami'u fi ash-shakhs al-wahid mujibat al-ikram wal ihana. Yace haka zaka samu mutum guda wanda ta wata fuska ya cancanci a girmama shi, ta wata fuska ya cancanci a wulaƙanta shi. Fa yajtami'u lahu hadha wa hadha, yana da wannan yana da wannan. Sai ba da misali, yace kallissil faqiri, kamar a kama barawo talaka, tuqta'u yaduhu li sarqati, za a yanke hannunsa don satar da yayi, wa yuta min baitil mali ma yakfihi li hajati, amma kuma sai an ɗebi kuɗin gwamnati a bashi saboda talaka na ce ta yi jari. Nan an wulaƙanta shi, nan kuma yi me, nan an girmama shi. Sai ce hadha huwa al-aslu alladhi ittafaqa alaihi ahlus sunnati wal jamaa, wannan shine tushen da ahlus sunna wal jamaa sun haɗu a kansa. Wa khalafahum al-khawarij wal mu'tazilatu wa man wafaqa, wace amma da khawarij da mu'tazila da ire-iren su sun saba ma wannan tushe. To ka haɗa wannan da maganar Sheikh Rabi a cikin wani ƙasar da ake kira Waqafatun fil Manhaj, ƙasar na ɗaya shafi da farko A kenan, yana cewa anna man kana indahu bid'atun wa lam yarji anha fa innahu yasqutu bil kulliyati wa la yumdahu qat. Duk mutumin da yake yana da biɗa tare da shi kuma bai barta ba, fa innahu yasqutu bil kulliyati, wanda ya faɗi gaba ɗaya ba a maganarsa, wa la yumdahu qat, ba a taɓa yabonsa. To akan wannan ya gina manhajin madakhila. A Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam, mujalladi na 16 shafi na 11, yana cewa kamar yana magana da su Sheikh Rabi, yace wa kasirun minan nasi idza alima min ar-rajul ma yuhibbuhu ahabba ar-rajula mutlaqan. Wasu mutane da yawa in suka ga abin so gare ka sai su so ka sake, baka laifi na tare da mu kenan. Wa a'rada an sayyi'ati, shikenan kai baka laifi. Ina jin na yanke maganar. Wa idza abghadu ar-rajula abghaduhu mutlaqan wa a'rada an hasanati. Na yanke maganar daga inda na ɗauko ta a cikin Majmu'ul Fatawa. Yace idan suka ƙika kuma za su ƙika gaba ɗaya, duk alherin ka za su manta da shi. Yace wa hadha min aqwali ahli al-bid'ah wal khawarij wal mu'tazila wal murji'a. Yace wannan ka ai tafarki ne na biɗa da khawarij da mu'tazila da murji'a, ba tafarki ne na ahlus sunna. Yanzu dai Allah ya karɓi ran Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali, kuma muna roƙon Allah ya yafe masa kurakuransa. Amma ƙungiyarsa ta riga ta kafu kuma ta yi rassa. Wasu manyan almajiran da a da suke tare da Sheikh Rabi suke taɓaɓatu suna zagin malaman sunna a kansa, yanzu ya mutu amma ba su tare da shi, irin su Muhammad bin Hadi al-Madkhali da su Dr. Humaid al-Qa'ra da Mahmud Lutfi Arif da Fauzi al-Bahraini da Muhammad Sa'id Rasalan da irin su da dama. Wasu da dama sukan ce Sheikh Rabi ya baranta daga abin da almajiransa suke yi. Akan ce yayi nadama sosai ƙarshe ƙarshen rayuwar nan tasa akan abubuwan da suka auku tsakanin almajiransa da mabiyansa na rikici da faɗa da soke-soke wanda har ya kai ga ɗaukar makamai kamar na ga muka wasu ƙasashe. Akan kuma ce ya yi ta nasiha don a gyara, amma al'amarin ya riga ya rinjaye shi ya nisa. Allah muke roƙo ya karɓi bakuncinsa, ba mu cin mutuncinsa, ba mu ɗora masa ko ba mu ɗora masa zargin abin da ba mu da tabbacinsa. Amma lallai kam ƙungiyar da ya kafa ta Madkhaliya ta raba kan musulmi da yawa, kuma ta koyar da rashin ladabi da sakin baki a tsakanin masu da'awa ahlus sunna. A jami'an Madina malami na cikin aji yana karantar da aƙida, wanda zai zo ya ce masa khabith. Wannan ban san ma yadda zan fassara kalman ta fito a fili ba, kan mutumin banza ne ko ɗan iska ne. To wannan manhaji ne mummuna. Shawarar da zamu ba mabiyansa ita ce don Allah su dawo hayyacinsu, su shirya da ƴan uwansu malaman sunna, su karkata takubban yaƙinsu zuwa wajen masu sussuki imanin mutane, Masu tumɓuki wato ainihin hadisan manzo Allah su yi watsi da su, su rage himmatuwa da ayyukan mutane, musamman kuma malaman sunna masu ba da gudunmawa wajen rayata da watsa ta cikin duniya. Wannan tutar da suke cewa ya riƙa ta jarhuwar ta'dil, don Allah su ci gaba da cira ta, amma akan yan bid'a da mushrikai da munafikai, ba kan Ahlus sunna. Ya ku wa musulmi, na kira wannan hutuba darussa daga rayuwar Sheikh Rabi, amma kuma na ja muqaddima ta yi tsawo, da haka zan takaita akan wasu daga cikin darussan, kuma ba sai na yi dogon sharhi ba. Darasi na farko, ɗan adam duk ɗan tara ne, babu wanda ya kai 10 sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka komai girman malami ana iya samun sa da kure, ana iya samun sa da aibi, ana iya samun sa da laifi. Amma mafi kyau masu laifi sune wanda in an musu gyara suka gan shi suna gyara. Sannan Allah yana son adalci. Babu dalilin don ka saba da mutum ga tafarki, ko ba ɗariƙa ku guda ba, ko ba ƙungiyar ku guda ba, ko ma ba aƙida ku guda ba, amma musulmi ne wanda ya shekara 20, 30, 40, 50 yana alwala ya fuskanci gabas ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka ce bai da alheri ko guda, ba adalci ba ne. Darasi na biyu, kada ka shammaci kowa don nasa ya mutu, kai ma za ka mutu, kuma naka da kake tutiya da shi shi ma zai mutu. Saboda haka mutuwa babu shammata a cikinta. Abinda ba a so mutum ya gudu ya mutu ya bar abin faɗi. Darasi na uku wanda zan ɗan faɗaɗa a kansa, ƙilin takaita a kansa, shine tarihi baya da tausayi. Haka malamai masu hikima suke cewa tarihi baya da tausayi. Ma'ana kowa kake sai an rubuta abin da ka yi ko an faɗe shi. In ka wuce abin nan da ka aikata sai an faɗe shi. Yahya ibn Ma'in rahimahullah, daga cikin jigajigan malaman hadisi, yana ce inna lanat'anu ala aqwamin la'allahum qad hattu rihalahum fil jannati min aksara min 200 sana. Yace akwai mutanen da muna nan muna suka su, muna suka hadisan su, muna cewa wannan kaza ne, wannan kaza ne, wataƙila sun shekara 200 cikin aljanna, amma sai mun faɗi abin da suka yi, saboda shi za a tantance a karɓi riwaya ko a maida. To kaga matsalar ita ce yau baka da buƙatar wannan, ba dole sai ka bibi mutane ba don ba buƙatar riwaya yanzu. Amma babu laifi idan mutum ya shahara da sussuki imanin mutane, a fito kan mimbarori da wuraren wa'azi a sussukar da bid'a sa a faɗi alheri. Ibnu Maharawai yake cewa na shiga wurin Abdurrahman ibn Abi Hatim yana karanta mutane littafin san aljarh wa ta'dil, littafin babansa, sai na faɗa mashi wannan magana ta Ibn Ma'in, ya ce fa baka, sai ya saki hawaye, warta'adat yadahu hatta saqata alkitabu min yadihi, hannayensa suka riƙa bari har sai da littafin ya faɗi hannunsa. Wa ja'ala yabki wa yasta'idu ne ya ta kuka ce kai me ta da ka faɗa ɗin nan, muna nan muna sukan mutanen da sun daɗe cikin aljanna. To amma su suna suka ne bisa ga hujja, domin idan ba a soki masu riwaya ba za a karɓi gurɓatattun hadisai a shigar da su cikin ingantattu. Don in ba ku misalin yadda tarihi bai da tausayi, kuma duk abin da kai sai an faɗa, bari in ba ku labarin wani tafsiri da aka buga 'yan shekarun baya a birnin Makka. An buga shi 1443, kusan shekara 4 kenan yanzu. Sunansa Tafsiru Zanjani. Mawallafinsa shi ne Abul Manaqib Mahmud ibn Ahmad ibn Mahmud ibn Bakhtiyar Az-Zanjani Ash-Shafi'i. Wannan malami ya rayu a karni na 7, ya rasu shekara ta 656, yau shekararsa 791 da mutuwa. Shekara guda ya mutu da Busiri mai Alburda. Sun yi zamani da al-Imam al-Qurtubi mai tafsiri. Wannan tafsiri tafsiri ne ƙarami mai kyau, yana da tafsirai har guda uku, kamar yadda Sheikh Abdullahi bin Fodiyo ya yi da Tawil, daga baya dawo ya kifaya ya ce a takaita. To shi tafsirai biyu yayi manya, daga baya sai zai wannan ƙaramin tafsiri ne mai kyau, mujalladi ɗaya, kuma an buga shi a Daru Taibatul Khadra, bugu mai kyawun gaske. Wanda ya taƙiƙin tafsirin sunansa Abu Amir Abdullah Sharafuddin Ad-Dagestani, ɗin asalin ƙasar Rasha ne, kamar shi ma mai tafsiri ɗin asalin Rasha ne. To saurari cikin tarihin mawallafin a littafin nasa abin da aka rubuta. Zan tsallake wasu da dama, amma dai an faɗi alherinsa. Misali, al-Imam Zahabi ya ce kana min buhuril ilmi wa lahu tasanifu kasira, yana cikin gulabun ilimi, Kuma ya yi wallafe-wallafe da yawa. To amma tsaya ka ji abin da aka nakalto a cikin Siyar A'lamin Nubala kuma, mujalladi na 23 shafin 345. Qala Ibn Najjar: takabbara wa tajabbar. Wannan malami yana da girman kai da ɗagawa. Fa akhadahu Allah wa uzila an alqada'i wa ghairi. Sai Allah ya kama shi, sai aka saukar da shi daga alƙalanci da duk wasu aika da aka ɗora masa. Wa hubisa, aka ɗaure shi. Wa uqiba, aka yi masa hukunci. Wa sudira ala amwalin ihtaqabaha min al-haram wal gulul. EFCC ta wancan lokaci ta ƙwace dukiyoyin haram waɗanda ya tara cikin alƙalanci. Fa adda nahu 15,000 dinar ba da an kana faqiran mutki, da bai da ko sisi, amma yanzu da aka sauke shi sai ga gwamnati ta tatso dinari 15,000 hannunsa. Sun ma'utlika, sannan daga baya aka sake shi. Wa baqiya atilan, ya zauna bai da aiki, ila an kullida alqada'a bi Madinati Salam sanata 623. Daga baya kuma sai aka koma bashi alƙalanci a Madinatu Salam ta Baghdad kenan. Summa uzila ba'da 6 ashhur, bayan wata 6 aka koma sauke shi. Summa rutiba mudarrisan bin nizamiyya sanata 25 wa 600. Shekara 2 yana zaune, sai aka tura shi lecturer a makarantar da kira nizamiyya. Summa uzila minha ba'da sanatin wa nisf, sannan aka kore shi bayan shekara 1 da rabi. Summa rutiba diwanan, sannan aka mai director a wata ma'aikata. Summa uzila marratin, sai an sauke shi a koma mai da shi. Wannan wato ɗan takife ne, yana da alaƙa da kowace irin gwamnati, kuma in ya shiga da ya fitina a kama shi da laifi. Ya ce wa indahu zulmun wa hubbun lid-dunya wa hisun alal jahi. Yana da zalunci, yana da son duniya, kuma yana da kwaɗayin mulki. Wa kalabun alal hutam, yana son kuɗi. Wannan jama'a tafsirin sa ba aka rubuta wannan tafsirin, yana da shi, yana gidana yanzu haka. In fact yau da safe na ɗauko na rubuta wannan magana daga cikinsa. Ko magana tana cikin Siyar A'lamin Nubala, mujalladi na 23 shafin 345. Babban malami ne, yana da wallafe wallafe ilmomi daban-daban, littafin tafsiri uku gare shi, amma ku ji abin da yake faɗi game da shi. Me yasa na kawo wannan? An kawo kasidu biyu, waƙoƙi masu tsawo a kansa. Wannan tana yabonsa, wannan tana zarginsa. Mai zarginsa ɗin an yi ta nana ta ce shi azzalumi ne. Daga ƙarshe aka ce ya samu shahada a cikin malaman da Hulagu yi wa kisan wulaƙanci cikin tawagar sarki Al-Mustasim a cikin watan Safar shekara ta 656, bayan ya zarci shekara 80 a duniya. Me yasa na kawo wannan? Don in kira ga malamai su san abin da suke. Duk abin da kake kana ganin kamar ba a damu ba, wallahi duniya na kula da kai, musamman irin wannan zamanin namu. Haka ina so in yi kira ga magadan annabawa, don Allah ku tsare mutuncin malanta. Abin da kake yi yau, gobe za a faɗe shi, wataƙila ma a rubuta shi. Masu mayar da wa'azin musulunci kamar wata dirama ko harkar wasa ko barkwanci, don Allah su dawo hayyacinsu, a kiyaye martaba ilimi da darajarsa. Mu diba yadda zamaninmu ya koma, da an kyastu magana kaɗan sai ka ga an mai da ita fitina. Yanzu a makon da ya gabata, Sheikh Lawal Triumph a Kano ya yi martani ga Masussukatul Kazzab akan wani hadisi na Bukhari da ya maida. Kawai sai aka makale masa a wata kalma guda ɗaya, wanda na so da akwai lokacin in sharhi a kai, amma ina fatar ku nemi bayanin Abu Maryam Allibawi, yana nan a Facebook, ni ma na kwafe shi a shafi na Facebook. Bayani ne na ilimi da nagarta da adalci akan wannan hadisi. To abin takaici da mamaki, sai kaga malami wanda kariyar sunna manzala bata dame shi ba, kun ba za ka taɓa jin yana fatattakan wato masu taɓa martabar sunna ba, amma kullum sai malamin sunna ya wani abun da ke ganin kamar zamiya ne, sai ya wuf ya afka a kansa. Kaga mutum fitina yan Kala Kato bata dame shi ba, amma ya dage sai ya mai da mu hannun agogo baya, ya kare ƙarya da sunan yin adalci. Ya Allah ka ba mu ikhlasi.
To Allah saka malam da alkhairi, ya kuma ba mu ikon aiki da nasihohinsa, ya kare malaman sunna daga magauta. Kamar yadda muke roƙonsa subhanahu wata'ala da ya ji kan Ashik Rabi' bin Hadi Al-Madkhali, ya shiri waɗanda suke yin abubuwa waɗanda suke ba na daidai ba na faɗa cikin mutuncin malamai suna masu jingina kansu ga tafiyarsa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.